Wato shi mafarki yana da wani abu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yadda ka gaya wa wawa sakare mafarkinka. Yadda ya murguda maka fassara haka za ta tafi ba. Kai a hankali. In kasancewa matarka ba ta da hankali sosai, ka daina gaya mata mafarki da kai. Allah. Saboda ka taje ta maka wata burguwar fassara, kuma abubuwa su zo su ta binka, ka zo ka ce ta yaya haka ta faru. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kai mafarki kakka gaya wa kowa sai illa alimin aw nasih, mai ilimi wanda ya san abin da yake, wanda zai gaya maka magana ta ƙauna shine nasih, wanda zai gaya maka maganar ƙauna da soyayya, da abin da ka gani ya ce khairan insha Allah, ya ƙoƙari ya kwantar maka da hankali. Amma ka gaya ma wanda zai kalli abin da bakin madubi, to sai abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idha ubbirat waqa'at. Yadda ka san tsuntsu daga ya hauri zai tashi ba zama, to haka mafarki yake, ba zama a wasu yanayi guda ɗaya, matuƙar ba a fassara ta ba, matuƙar ba a fassara shi ba. Idan aka fassara wannan mafarkin to sai ya faru. Shi yasa ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin. Wato shi mafarki yana da wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yadda ka gaya wa wawa sakare mafarkinka. Yadda ya murguda maka fassara haka za ta tafi ba. Kai a hankali. In kasancewa matarka ba ta da hankali sosai, ka daina gaya mata mafarki da kai. Allah. Saboda ka taje ta maka wata burguwar fassara, kuma abubuwa su zo su ta binka, ka zo ka ce ta yaya haka ta faru. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kai mafarki kakka gaya wa kowa sai illa alimin aw nasih, mai ilimi wanda ya san abin da yake, wanda zai gaya maka magana ta ƙauna shine nasih, wanda zai gaya maka maganar ƙauna da soyayya, da abin da ka gani ya ce khairan insha Allah, ya ƙoƙari ya kwantar maka da hankali. Amma ka gaya ma wanda zai kalli abin da bakin madubi, to sai abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idha ubbirat waqa'at. Yadda ka san tsuntsu daga ya hauri zai tashi ba zama, to haka mafarki yake, ba zama a wasu yanayi guda ɗaya, matuƙar ba a fassara ta ba, matuƙar ba a fassara shi ba. Idan aka fassara wannan mafarkin to sai ya faru. Shi yasa ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin. Wato shi mafarki yana da wani abu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yadda ka gaya wa wawa sakare mafarkinka. Yadda ya murguda maka fassara haka za ta tafi ba. Kai a hankali. In kasancewa matarka ba ta da hankali sosai, ka daina gaya mata mafarki da kai. Allah. Saboda ka taje ta maka wata burguwar fassara, kuma abubuwa su zo su ta binka, ka zo ka ce ta yaya haka ta faru. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kai mafarki kakka gaya wa kowa sai illa alimin aw nasih, mai ilimi wanda ya san abin da yake, wanda zai gaya maka magana ta ƙauna shine nasih, wanda zai gaya maka maganar ƙauna da soyayya, da abin da ka gani ya ce khairan insha Allah, ya ƙoƙari ya kwantar maka da hankali. Amma ka gaya ma wanda zai kalli abin da bakin madubi, to sai abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar fa idha ubbirat waqa'at. Yadda ka san tsuntsu daga ya hauri zai tashi ba zama, to haka Mafarki yake baya zama a wasu yanayi guda ɗaya matuƙar ba a fassara ta ba, matuƙar ba a fassara shi ba. Idan aka fassara wannan mafarkin, to sai ya faru. Shi yasa ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin. Wato shi mafarki yana da wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yadda ka gaya wa wawa sakare mafarkinka. Da ya murguda maka fassara, haka za ta tafi ba. Kai a hankali. In kasancewa matarka ba ta da hankali sosai, ka daina gaya mata mafarki da kai. Allah. Saboda ka ta je ta maka wata gurguwar fassara, kuma abubuwa su zo su ta binka, ka zo ka ce ta yaya haka ta faru? Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kai mafarki, kakka gaya wa kowa sai illa alimin aw nasih, mai ilimi wanda ya san abin da yake, wanda zai gaya maka magana ta ƙauna, shine nasih, wanda zai gaya maka maganar ƙauna da soyayya, da abin da ka gani ya ce khairan insha Allah, ya ƙoƙari ya kwantar maka da hankali. Amma ka gaya ma wanda zai kalli abin da baƙin madubi, to sai abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar, fa idza ubbirat waqa'at. Yadda ka san tsuntsu daga ya hauri zai tashi, ba zama. To haka mafarki yake, ba zama a wasu yanayi guda ɗaya matuƙar ba a fassara ta ba, matuƙar ba a fassara shi ba. Idan aka fassara wannan mafarkin, to sai ya faru. Shi yasa ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin. Wato shi mafarki yana da wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yadda ka gaya wa wawa sakare mafarkinka. Da ya murguda maka fassara, haka za ta tafi ba. Kai a hankali. In kasancewa matarka ba ta da hankali sosai, ka daina gaya mata mafarki da kai. Allah. Saboda ka ta je ta maka wata gurguwar fassara, kuma abubuwa su zo su ta binka, ka zo ka ce ta yaya haka ta faru? Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kai mafarki, kakka gaya wa kowa sai illa alimin aw nasih, mai ilimi wanda ya san abin da yake, wanda zai gaya maka magana ta ƙauna, shine nasih, wanda zai gaya maka maganar ƙauna da soyayya, da abin da ka gani ya ce khairan insha Allah, ya ƙoƙari ya kwantar maka da hankali. Amma ka gaya ma wanda zai kalli abin da baƙin madubi, to sai abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ru'ya ala rijli ta'ir ma lam tu'abbar, fa idza ubbirat waqa'at. Yadda ka san tsuntsu daga ya hauri zai tashi, ba zama. To haka mafarki yake, ba zama a wasu yanayi guda ɗaya matuƙar ba a fassara ta ba, matuƙar ba a fassara shi ba. Idan aka fassara wannan mafarkin, to sai ya faru. Shi yasa ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin.